Kashe wannan babban hakimi wanda ya daɗe yana taimakawa al'ummarsa. Dogama.
Ranka daɗe.
Ragas.
Allah ya daren sarki.
Ku tabbata kun bincika, kun bi duk inda za ku bi domin binciko suwaye suka yi wannan aiki.
Duk wanda ya maka abin da muka iske ka a cikin jeji, na tabbata ba zai ɗaga ma iyalanka ba.
A'a, sai dai idan kai kake so ka je ka cika masu burin su na su kashe ka.
Rigar saƙi, rigar saƙi, ba a saka ta ana hira. Rigar saƙi, dan ta wuce aika mun bera. Rigar saƙi, karo da karo sai rago, ɗan akuya koma ba.
Karima, wai yaushe baƙon gidanku zai tafi ne?
Menene damuwarki akan baƙon gidanku? Ba ki da labarin baƙon gidanku ya zama ɗan gari? Domin ba zai koma ba abadan da'ima.
Ke ma kika zauna kina sauraron ta. To bari ki ji in gaya miki, baƙon gidanmu da kike gani, ki ma sa a ranki. Ya zo garin nan ne tafiya kuma babu rana, dimin da'ima.
To.
To layi za a yi. In aka bi layi, shikenan kowa sai ya fara.
A'a, na sauri.
Me ke faruwa ne? Me ke faruwa?
Kashe wasu sun biyo mu, wasu da za su kashe mu.
To mu je mu koya masa hankali.
Tsaya. A'a, shi yaƙi ɗan zamba ne, kuma ba a tarbar yaƙi da kulki. Ba zai yiwu ba. Kada ku sake ku tunkare su.
Suna so sun bi Harira gona. Wasan wani abin da za su yi.
In maza, ka je ka gaya ma Inuwa, kai kuma ka zanna gida. Ko da Allah ka kawo wani mai ƙararren kwana.
To kai ka tsaya nan, ko da sukan zo, ni bara in je in samu yaya Ino in sanar da shi.
To. Wuce mu ta ciki.
Je, je. To da su.
Kallama wa'annan fa.
Allah ya taimake ka. Wa'annan samari mun fita muna bayan gari yin wani al'amari, sai muka tadda su sun tare wannan baiwar Allah, wannan yarinya, ranka daɗe. Wa'annan samarin suna nema su yi mata lalata. To wannan dalilin shi sa muka ce bari mu hana wannan ɓannar kuma mu kamo su mu kawo maka ga su.
Ku ne ‘yan iska wanda ba ku aikin komai ko? Sai ɓata ‘ya'yan mutane ko? Ku ne zaune gari banza. To ba za mu yarda da wannan lalatar ba. A wannan garin ba za mu taɓa aminta da wannan lalatar ba. Sarkin fada, a kai mun su jarum a rufe. Mutanen banza, mutanen wofi. Liman, gobe idan Allah ya kai mu nan, ka je ka ce ma sarki alƙali ya zo nan ya yanke mana hukunci. Irin wannan abun ba za mu taɓa ƙyalewa ba a garin nan ana irin wannan abun. Ba za mu haƙura ba. Duk irin wannan girman wannan karkara a ce ana mana irin wannan abubuwan, to ba za mu yarda ba. Biranenmu da karkaranmu za mu sa ido. Ba za mu taɓa ƙyalewa ba. Sallama, ya gidan waye ne?
Eh, ranka ya daɗe, ya gidan ilimi makani ce a nan bayan layi take.
Ke, ki je ki ce ma baban ki zo nan muna neman ki. Kin ji ko?
Watakan da alama wannan karan takubban da zan kai kasuwa sai sun fi na baya kyau.
Ai in dai kan aikin ka ne, kar ka da in Allah ya so ya yarda zan jiyar da kai daɗi wannan karan.
Wai ni ban gaya maka ba. Yanzu akan hanya ta tahowa maƙerarka, na ga Nasiru yana ta sura sauri. Ni ban san ina za shi ba.
Kila wata hidima ce ta kai shi ko yake sauri.
Wai kana da labarin har yanzu baƙon nan da suka mutu a jeji baya motsi?
Baya motsi?
Baya motsi.
To yana ko ya mutu kenan.
To ai ko in ya mutu kai Sai ka yi wata guda baka buɗe maƙerarka ba.
Kai matsala kake nan. Daga kawai ina neman ɗan gidansu zan aura. Dan sun ɗauko mutum ya mutu sai in fasa sana'ata.
Ango mijin amarya. Allah dai shi kai mu lokacin bikin nan.
Lokaci zai zo insha Allah.
Amma wannan mutumin a ce har yanzu ba a farka ba, ni abin yana bani mamaki.
To, ai wanda ya ɗebo da zafi bakinsa ko?
Gaskiya haka ba ka ce.
Sani, ga abinci na kawo maka, bara na kawo ruwa.
Karima. Haba sarauniyata, saurin me kike? Ina matuƙar jin daɗin ganinki, kina kuma burge ni. Ba don komai ba sai don wannan sunan naki. Domin wannan sunan naki suna ne na mahaifiyata, kuma suna ne na tsohuwar matata wacce ta rasu. Shi ya sa girmanki yake da girma a cikin zuciyata. Ba kuma zan taɓa gajiya da yi miki godiya akan irin hidimar da kike min ba. A'a, tashi zaki? To in kika tashi, wannan abincin ba zan ci shi ba.
Salamu alaikum.
Babu komai.
Karima, za mu shiga ciki, muna jiran ki.
To yanzu dai na yi baƙi zan je in sake su.
Wai bin sa zaki? Sassafe da sassafe ku riƙa faɗuwa gidan mutane.
Ina kwana baba?
Lahiya lau, ina gajiya. Ya mutanen gidan?
Lafiyar su ƙalau, lafiya ƙalau.
Madalla, Allah ya taimaka.
Amin.
Inda nake son in taimako. Daga yau in za ku tai rahi, ku riƙa kula saboda samarin nan ɓata gari. Kun ji ko?
To baba.
To Allah ya tsare. Ya sauƙi. Ku riƙa kula sosai, ku diddiba kafin ku hito. Kun ji? Ku riƙa kula duk lokacin da za ku rahi, ku tabbatar da kun diddiba kun ga babu ɓata garin nan kan hanya. Kun ji ko? To Allah ya muku albarka.
Yayi ka bar shi ya tafi.
Wa kenan? La. Me kuma haka?
Ai labarin gizo baya wuce na ƙoƙi.
Kun gani ba na son fa ƙananan maganganu da tsegumi.
Daman zuwa muka yi wa baƙon gidan godiya, daman kuma mun masa.
Hakan ya yi kyau. Kun gani ku tashi mu tafi, ba na son ƙananan maganganu da tsegumi.
Shi
Allah ya saka mu. Ku zo mu tafi.
Kafaki. Wannan ne macijin?
Kai.
Amma dai wannan yarinyar gaskiya Allah shirye ki. To yanzu kin ga me amfani yanzu wannan ki saboda fara.
Wai me yake faruwa ne?
Wai maciji.
Maciji ina yake? Ina macijin?
Ga macijin nan?
Wannan shine maciji? Ke kamar ko kwada miki ma.
A kai Kamar ya?
A to dan sarkin namu ga ta zubar da shi.
To kuma zai haba.
Amma wallahi kin cika abin dariya wallahi.
Haba.
Kaya kawai, kaya kice maciji maciji. Kin ta mana da hankali. Abin da nake so kin ga ya zama dole ki koma gida. Ki je ki samu ko gayan tuwo ne da kuli-kuli ki kwadanta da yaji ki kawo mana. Mace dan ba za ki ba mu wannan ranar muna nan duke muna aiki kuma sannan ki zo kina wannan.
Kuma ya mutum ya shiga larura kuma ba za a tausaya masa ba.
To yaya saboda Allah saboda Annabi kana gani ga su Hanza siya kubu ga ni gashi mu zo mu anan sannan ki zo ki mana wannan.
Wannan wala da ta wato ke kin ga me ma na kukan nan ne haka?
To ba tun ɗazu na tsaya na gama dama muku burin kuma gashi nan ta zo ta zube.
Kin ga
Zan zo gidan
kin ga daina kuka, daina kuka. Za ki iya koma ko za ki zauna ki huta? To je ki koma gida kawai. Mu ma ga mu nan yanzu za mu tashi.
Delo, ni kan mafarkina da tunanina akan bakon garin nan da duk wata kisisina da nake nuna masa ta aure.
Ban gane ba.
Ba ki gane ba? Tunda nake ban taɓa ganin mutumin da ya kwanta min a rai kamar sa ba. Saboda mutum ne mai daraja da kima kuma ga sanin darajar ɗan adam.
Idan na gane tunaninki kina son bakon, da dukkan alamu an riga ki tunda suna son junansu da shi da Karima.
Me ya faru?
Da dukkan alamu Ɗayyabu ne a cikin gonan nan.
Zo mu tafi, zo mu tafi.
Kai! Sam wannan magana ba za ta yi ba. Ka ko tabbatar da abin da kake faɗa mana gaskiya ne?
Da Allah dakata. Kamar ya, ni da kunne na ne suna faɗi. Ina ji suna faɗi na ce bari zo in gaya maka saboda kai amini na ne. Kuma ba zan yadda a ce wani bare ya zo ba ya anshe maka yarinya a garin nan muna tare da kai. Ha? Idan ban ji ba har na zo in same ka in faɗa maka ne? Na gaya maka ne saboda kana amini na. Ha?
Na ji da abin da ka faɗi. Amma tsakani ga Allah ban tunanin Karima za ta ci amanata.
Eh, haka ne. Duk da ban ji daga bakinta ba, amma fa kar ka mance duk mace mace ce.
Duk mace da mace ce tabbas, amma Karima ta sha bamban da sauran mata.
Amma ka bincika, ni da kunne na na ji, inda ban je ba zan zo in gaya maka.
Zo ka bisa karagar mulkin nan. Dakata, dakata. Kada ta yi sama. Ta dawo ƙasa.
Faɗa mun waye ne kuma ka nuna min shi. Yanzu in aika shi barzau.
Mai martaba ne a bisa karagar mulkinsa. Mai martaba ne a bisa kujerar mulkinsa fa.
Ranka ya daɗe, ni ban ga kowa ba. Babu wanda na gani akan karagar mulkin nan.
Wai me ke faru haka?
Kai boka.
Gashi na akan karagar mulkinsa fa.
To, amma mu gyara mu ango. Ah, sosai da sosai. Wallahi sosai.